Yadda website yake aiki, matakan da ake bi domin haɗa website. Wannan tsohon bayani ne, amma dai gashi nan zamu da muku da shi a cikin wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani akan yaya website yake aiki, ya zaka ɗauko website tun daga farko har inda zaka dire shi, ka fara review ɗinsa, a fara aiki akan sa, kowane kalar website kake son ka haɗa. Amma dai wannan bayani ne akan abin da ya shafi iya website. Abu na farko shine nan, idan har kana so ka haɗa website, to ya zama cewa ka yi zaɓi wani kalar website kake son ka haɗa. Website kaza nake son haɗa, website na chatting, website na kallon bidiyo, website na kaza. To idan ka riga idan ka select din wannan, ga abin da ga irin website din da yake so ka haɗa, to kai tsaye abu na biyu da zaka tafi shine domain na website. Wani kalar suna zaka saka wa website? Zaka zaɓi sunan website ɗinka ne .com ko kuma dai da dai sauran dai irin sunaye dai haka da zaka zaɓa, .com, .ng, da dai menene, kowanne zaka iya sakawa na selection na domain ɗinka. Sai kuma hosting. Idan har kana so ka yi hosting na website ɗinka, wani kalar hosting kake so ka siya? Akwai tsari na hosting da dama wanda zaka gansa a cikin dukkanin wani website, kamar True Hosting da kuma da Namecheap da dai sauransu, manya-manyan dai website haka da suke bada irin server haka da domain haka wanda zaka iya siya. Zaka iya siyan hosting, kai hosting na website ɗinka, kai connecting ɗinsa da wani domain, kai tsaye ya fara aiki. To kai tsaye bayan ka yi wannan, to me za ka yi? Za ka yi zaɓi abu biyu ne. A ina yake son ka, da me yake son ka haɗa? Akwai tsari na content management system. Content management system shine kamar WordPress, Wix da dai sauransu. Zaka iya amfani da su wajen yin creating na website ɗinka, amma drop and drop. Amma dai zaka iya yin abu kuma hanya ta biyu ita ce nan, zaka iya amfani da coding wajen yin coding na website ɗinka ta hanyar amfani da HTML, CSS da JavaScript da MySQL da dai sauran coding haka da zaka yi amfani da su wajen kammala website ɗinka. Abu na gaba shine nan tabbatar da security na website ɗinka, kamar a ce SSL certificate. SSL certificate yana da matuƙar muhimmanci akan kowane website domin yana ba wa dukkanin wani website tsaro ne. Za ka yi amfani da SSL certificate domin ba wa website ɗinka tsaro, kuma sannan da sauran security da za ka yi wa website ɗinka wanda za ka iya ba shi tsaro ta hanyar da ba za a iya hacking ɗinsa cikin sauƙi ba. Ban ce maka ba za a iya hacking ɗin website ɗinka ba saboda ka saka SSL certificate. Idan ka saka shi ya zama mai inganci ne, domin akwai fake wanda SSL certificate ne amma dai fake wanda za a iya hacking ɗinsa lokaci bayan lokaci. Ko da yaushe akwai wanda idan ya shigo ya san hanyar da zai bi ya hacking ɗin irin wannan SSL certificate ɗin. Amma dai ka nemi SSL certificate kamar wanda zaka biya kuɗi haka a ɗora maka shi kai tsaye, to wannan shi ne zai ba website ɗinka cikakken tsaro. Idan har ka kammala da wannan sashin na tsaro, shine na abu na gaba shine ka tabbata cewa ka yi review na website ɗinka. Ka yi review na cewa menene yake yi, ana turo verification ne haka, ana yin kowanne abu za ka yi review ɗinsa, ko kuma ka bada a yi maka review ɗinsa. Ka bada a yi maka review na OTP da dai sauransu, dukkanin wani aiki da website ɗinka yake yi, dukkanin wani website da na login ne da dai sauransu, a yi maka review ɗinsa na lokaci bayan lokaci, a dudduba a gani ga abubuwan da suke tafiya, ga abubuwan da suke tafiya, baka samu wata matsala, kuma sannan ba za a samu wata matsala ba. Dukkanin wani matsala da za a samu gaba ka san da ita, kuma sannan za ka magance ta saboda ka gaba kar a samu wannan matsala. Kar ka gwada shi. Sai kuma abu na gaba shine ya kamata a ce ka nema a yi maka review na security na account ɗinka, kamar a ce ka nema haka ya gwada hacking ɗin account, ya gwada hacking ɗin website ɗinka, ya nuna maka cewa ga irin abin da kai kuskure, ga irin abin da za a gyara, ga kuma abin da za a sauya a website ɗinka domin ba website ɗinka tsaro, saboda haka suka yi masa kutse. Wannan shine nan muhimmancin ɗauka haka sai maka ya maka review na website ɗinka, ya gwada yin kutse a website ɗin, ya gani cewa an rufe kowace dama ta inda mutum zai shiga, ko da ce mutum zai shiga ba wai ya shiga cikin sauƙi ba. Ko daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ka gwada shine nan, kamar akwai register page, kamar irin register page, idan aka yi register, register tana yi. Abu na gaba kuma shine nan login, kamar idan mutum ya zo zai shiga website ɗin naka, to zai shiga cikin sauƙi da irin password ɗinsa da komai ɗinsa, saba ba za ta bashi wahala ba. Abu na gaba kuma shine nan kai gwada na verifying user. Idan akwai wani website ɗin da za a gani kai tsaye ke ɗaukar users baya yin verifying ɗinsu, ka tabbata cewa website ɗinka domin ba da tsaro, domin ba website ɗinka tsaro, domin ba website ɗinka tsaro ga masu yin review na ƙarya haka, su je su duba domin su kalli sirrin website ɗin, ka saka masa wannan security, kamar a ce OTP haka wanda za a iya tura mutum a Gmail ɗinsa ko kuma a phone number ɗinsa. Abu na gaba kuma shine nan ka gwada OTP ɗin dai kai tsaye. Ka gwada OTP ya zama cewa a kowane yanayi, a kowane lokaci OTP yana ready. In dai mutum ya nema a tura masa OTP, to kai tsaye za a tura masa OTP, kuma da zarar yayi verification ɗin da ita, kai tsaye verification ɗinsa zai yi. Abu na gaba kuma shine customer service.
Customer service shine nan, idan har ya kasance mutane suna da wata matsala, suna so su contact ɗinka, to kai tsaye akwai original support na customer service, wanda in dai har mutum yana so, kai tsaye zai tafi zuwa shafi na help haka, wanda zaka saka page na shafi haka, wannan live chat, kamar wanda zaka iya saka bot haka ya fara yin chatting da mutum. Da zarar ya chatting da mutum kuma, sannan sai ya redirect ɗinsa kai tsaye zuwa agent, wanda wannan agent ɗin shine nan zai zo ya magana da wannan ɗin. Bayan kuma shi yana offline, kuma wannan robot ɗin ne zai sanar da shi cewa ga wannan yana jiran sa, za su yi magana. Kai tsaye ya kamata ce ka saita wannan security. Bayan haka kuma ba abin da ya rage ba face ka yi buɗe website ɗinka zuwa ga kowa zai iya yin amfani da shi. Website ɗinka ya riga ya kammala, ko na payment ne ko na siye ne da dai sauransu. Kowane abu dai, kowane mataki dai ake so ka wuce, ka riga ka wuce. Kar manta ku yi following ɗinmu, kuma sannan ku yi subscribe ɗinmu a YouTube. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.